Tare da shaƙatawa son ransu. Da yamma mahaifiyar su Hussein ta dawo daga Jidda. Tun ma kafin ta shiga gidan ta fuskanci akwai wani babbar matsala, domin irin diskon da ya cika harabar gidan tamkar gidan rawa. Ta yi matuƙar mamaki jin tsakar dare sun kasa kashe kiɗan, wadda a baya ko da sun ji kiɗan ma to magariba na yi suna kashewa don suna tsoron ɓacin ranta. Da take ta fuskanci ɓacin ran da ya ninku na dare a kansu, hakan ya sa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta kira dukkaninsu. Ta kira ƙannen nata. Ƙarfe 8 daidai Alhaji Mahadi ya iso gidan. Ƙaran CD ne ya fara tarar da shi, kai tsaye ya wuce ɗakin su Hassan da yake miƙe da nufin sauya plate. Ya miƙe ne shi kuwa da nufin ya sauya plate ya ƙame. Idanun Hussein sun fiffito sun yi matuƙar kaɗuwa daga ganin shi, musamman tuno askin da yake kansa irin wanda ya hana su ne. Ganin sun yi mutuwar tsaye ne ya sa shi ma sha jinin jikinsa. Cikin maɗaukakiyar murya ya ce, "Za ku kashe mana wannan haukan ko kuma sai na ci ubanku a gidan nan?" Tsawar ne ta yi tasiri a kansu yadda suka kiɗime har babu wadda bai san matsayin mai yin tsawar ba. Hussein ya kashe suka nutsu tamkar masu sauraron wa'azi. Alhaji Mahadi ya gyara tsayuwa, "Yau zan yi muku irin dukan da ba a taɓa yi muku kwatankwacinsa ba tun da kuka zo duniya. Wato saboda kun raina Hajiya, kun wulaƙanta ta, ba ku kaɗai ba, har ma da ɗan iskan abokinku da kuka janyo jiya kun hana ta bacci. Ta dawo daga tafiya, sannan kun shiga kun kwashe mata kuɗi. To maza ku fito, ku fito mini da su, idan ba haka ba yau bariki za ku kwana. Kun san abokina mai zo Ibrahim ko?" Hankalin Yazid ya yi mummunan tashi tun da yake a rayuwarsa bai taɓa shiga kes ɗin sata ba. Hassan da Hussein suka haɗa ido suka yi musayar kallo. Kallo ne mai cike da manufa, ba su taɓa tunanin Hajiya za ta gano su ba. "Ba da ku nake magana ba ne kuna kallon kallon munafukai? Yau na ga masifaffen mutum," cewar Yazid cikin zuciyarsa. Shi kuwa Hassan cike da inda inda cewa yayi, "Kawo, ba mu muka ɗauka ba." Yi musu kallon ba ku da wayo, in ba ku kuka ɗauka ba to waye wa kuka tura ya ɗauko muku? Ku nawa ne a gidan? Wa da waye ya san ma'ajiyarta? Ya jero musu tambayar hankali kwance domin ya san ba su da amsar bashi. Hussein ya yi ƙarfin halin faɗin, "Ɗakinta a kulle yake lokacin da bata nan, kuma ba mu da makulli. Ba mu da makullin ɗakinta. Jiya kuma da ta dawo sau ɗaya muka je ba mu shiga ba, muna gaishe ta muka fita, ba mu zauna ba. Ba ita kaɗai ba ce ta zo saboda tana da baƙuwa. Yau kuwa a falo muka gaishe ta." Kyakkyawan mari wadda ya sha ya sa maganar ta maƙale a bakinsa. Da sauri suka ja da baya domin sun tsorata da ganin yadda Hussein ya gigice cikin marin da aka yi masa. Alhaji Mahadi ya miƙe ce, "Don ubanku za ku sanar da ni inda kuka kai kuɗin nan. Kuɗi ne har ₦100,000, ko sai na kai ga ci muku mutunci?" "Wallahi kawo, ba mu muka ɗauka ba." Shi ma Hassan ya samu kason shi na mari. Yazid ma bai tsira ba, wadda ya dafe kunjin shi sai da aka ba shi kyakkyawan mari. "Wayyo Allah, wayyo, wallahi ba mu muka ɗauka ba. Babu ruwana, tun da na zo gidan nan ban shiga gidansu ba." Alhaji Mahadi ya murmushi ya ɗau wayar da yake kan tebur. "In kun je can za ku yi musu bayani in kun je bariki." Hankalinsu ne ya mummunan tashi ganin ya fara daddanna lambobi. Hawaye kwaranyo daga idanun Yazid ya ce, "Wai ni me ya kani gidan nan ne, ni ko ɗan Hamza?" Da yi wa kansa wannan tambaya na ce, "Koran da babanka ya maka. Haka kawai ina zama na lafiya a gidanmu, babu wanda ya taɓa ƙaƙala mini sata ko da ta ₦5. Haka kawai na kawo kaina wajen da za a ci min mutunci, wai za a kai mu gurin soja a kan laifin da ban taɓa sha'awar yin ta ba." Zuciyarsa ne ta yi kunci, ya kalli abokanansa cikin ɓacin rai yake musu magana, su ma wadda tuntuni su sun fara nadaman ha'intar mahaifiyarsu da suke yi.
Da nufin su fito gari sosai su kece raini, musamman ma a bikin abokinsu da za a yi. Alhaji Mahdi ya ƙara wa wayar, ya kara wayar a kunnensa, ya karata a kunnensa, kana ya ƙara bolo. "Hello, da Allah ku haɗa ni da Kanal." Hussein ya matso kusa da ƙafafunsa. "Don girman Allah kawo ka kira, kada ka kira shi, wallahi za mu faɗa ma gaskiya." Ya yi murmushin da ya tsaya iyakar fatan bakinsa, ya yi magana a wayar. "Ok, shikenan, ku bari zan kira anjima." Ya kalle su. "Kun ce ba ku san komai game da kuɗin ba, to ku bari na kira waɗanda za su shinshino mini inda kuɗin suke, su nemo su inda suka makale. Ka yi haƙuri kawo, dama za mu faɗa maka, wallahi kuɗin suna wajenmu, sun sha wasu marika marasa adadi. Yazid shi da kanshi ya samu kamishin marika ba kaɗan ba. Munafuki, muna zaune da yaranmu lafiya, ka zo ka koya musu sata. To minti 5 na baka ka tattara kayanka ka bar gidan nan, kar na sake jin labarin ka ko a hanya, kar ka biyo nan layin." Jikinsa a sanye ya bar gidan. Ƙarfe 10 ya iso ƙofar famfo ta yi masa, ƙofar sabon gidansu abokinsa Umar Faruk. Kasancewar sabon gida ne suka koma, bai taɓa zuwa ba. Gidan ya yi matuƙar yi masa kyau matuƙa. Daga nan ya labarta wa Faruk matsalar shi, sai dai ya ɓoye gaskiya domin ya tsinci kanshi ne a matsayin mai jin kunyar bayyana gaskiya. Umar ya yi alkawarin sanar da mahaifin shi cewa gyaran gidan su Yazid ne ake yi, za su zauna kafin a ƙarisa. Yazid ya yi mamaki duk haɗuwar gidan, ɗakin Umar babu kayan more rayuwa, baya ga talabijin babu komai. Ita ma area ce kaɗai aka yi, ga alama iyakar kallon shi a cikin jiharsa ne. Ya kasa ɓoye komai, ya kasa ɓoye mamakinsa. Sai da ya tambayi Umar, Umar ya sanar da shi mahaifinsa ba zai sa masa ba, kuma ya hana shi saya. Wannan wace irin takurawa ce? Ba sai a maka ba, za a maka ba kuma a hana kai. Ashe gara alhajinsa, tunda zai saya mishi da yawan sauran kiɗe-kiɗen ma baya hana shi. Tunanin Yazid kenan. Ya lura kuma da irin haɗuwa na Umar, ba shi da ko keke, sai dai kullum direba ya kai shi ya ɗauko shi. Wannan takura ce. Da ya tuno shi yana da tun yana sakandare ya mallaki motar shi ta kanshi. Lokaci kalilan suka kammala jajjona kayan sauti. Kafin wani lokaci ɗakin ya amsa muryar wata zabiya. Daɗi ne ya cika matasan. Washe gari da ya kwana a gidansu Faruk, ya samu haɗaɗɗen tashin hankali ba kaɗan kaɗan ba, wadda ya wargaza masa tunani, ya ganar da shi gidansu ko bukka ce ya fiye masa tsira da mutuncinsa akan kowane gida da kowa yake masa bala'i akan gida, ko da kuwa na lu'u-lu'u ne ya fiye masa. Da yamma likis, bayan tasowarsu daga makaranta, suna zaune suna shan music, Alhaji Datti ya yi fakin a harabar gidansa. Mamaki ne ya cika shi jin abin da bai taɓa zato ba a ɗakin ɗansa, domin ya hana shi. A fusace ya nufi ɗakin, bai saurari komai ba ya ɗaga CD, sidin da yake a ƙasa ya tarwatsa shi da ƙasa. Kiɗima da razana suka bayyana akan fuskan ɗansa. Kaɗan ya rage ya saki fitsari a wando domin sanin zuciyar mahaifinsa. Ya fige wayar rediyon, ya yo kan Umar yana tambayansa inda ya samu CD. A kiɗime ya sosa kai ya raɓa ta gefen Alhaji, ya kwasa da gudu, kafansa babu ko takalmi. Da taimakon Allah ya yi masa makullin motar shi yana aljihun shi. A guje ya fita daga layin, bai tsaya ko ina ba sai a Gwammaja, gidan su wani abokin Rabi'u Isa, wanda suka yi secondary school tare shi ma. Sai dai bai ci gaba ba. Washe gari da safe ya je ɗibar kayansa, a gurguje dinga kaiwa motar shi. Bai ko tambayi Umar yadda suka yi da babansa ba, don tsoron kar ya zo ya rintsa da shi a ɗakin. A kan titi ko tunaninsa ya zurfafa ne kan inda zai nufa, domin ko da kuɗi zai sake kamawa na kwanan shagon su Rabi'u babu, shagon da suka raba dare suna zuƙar wiwin su jiya. Kasa bacci domin baya son warinta. Shi kuwa haka ya kasance suna ta masa dariya tare da ya masa ba'a akan ya sha zai ji garau. Wannan wata irin masifa ce, ko ina babu daɗi. Begen gida da tare da tunanin irin rayuwar da yake yi a gida na sakewa da walwala suka mamaye zuciyar shi. Kwana 4 da yayi yana zagaye gari ba ƙaramin darasi ya samu ba. Ashe dai duk hangen dala yake yi wa kowa akan yadda yake na abokanansa, yana tunanin sun fi shi jin daɗi, sun fi shi kuɗi, sun fi shi walwala. Nadama mai tsananin yawa ta kama zuciyarsa.
Ya amince lallai ya samu so da ƙauna da kulawa mafi gata, mafi girman daraja daga mahaifinsa. Yanzu me ya rage a gare shi? Ya koma gida ya nemi gafaran mahaifinsa, ya yi masa biyayya. Lokacin da ya ɗago idanunsa akan titi, wata DAF ce ta nufo shi gadan-gadan. A gigice ya kira sunan Allah, ya yi saurin gaggawar gangarawa ƙasa. Allah ya kuɓutar da shi. Ya jima a wajen jikinsa yana rawa, babu jikinsa babu ƙwari, hatta zuciyarsa rawa take. Yanzu da ya mutu shi kenan sun rabu da mahaifinsa yana mai fushi da shi, bayan ya sanar da shi aljannar ɗa tana ƙarƙashin tafin ƙafan mahaifa. Tuno da yadda Alhaji ya yi fushi da shi a ranar ya sa shi fargabar anya zai yafe masa. Yin wannan tunani ne ya sa shi saurin tada motar shi domin tuno mutumin da ya san matuƙar ya ba wa Alhaji haƙuri to zai haƙura. Ba wani mutum ba ne kuwa sai malam, tsohon kakan shi, yayan mahaifin Alhaji Haya, ƙanin mahaifin Hajiya Hajara. Lallai kam duk yadda ya same shi baya jin daɗi, bai ɓoye masa komai ba sai da ya rufe kalaman da suka yi masa nauyi ne. Cikin hikima ya shiga tambayarsa. Bai san lokacin da ya warware masa gaskiyar lamarin ba. Ran malam ya matuƙar ɓaci, ya shiga masa faɗa tamkar zai aro baki daga makota. Bai saurara ba sai da ya ga Yazid yana kuka sosai, sannan ya juya da ya masa nasiha. In ban da shashanci, ina abin koyi a rayuwar mutanen da ba su san ka kuma ba su san kansu ba su ma, mutanen da suka kasa bambance tsakanin dabbobi da mutane, al'ummar da suke rayuwa kwatankwacin ta dabbobi? Ina abin so ga wadda har abada ba zai taɓa son ka ba saboda dalilai biyu marasa tushe. Na farko, kasancewarka musulmi, addinin da yake gabanka da shi yake gaba. A fage na biyu kuma yana ikirarin yanci. Ina yancin da yake da shi? In akwai yanci, menene ƙasashen musulunci suka yi musu? Ko kuma ka kasa haka kaka ko kuma ka kasance mabiyin addinin su, ba za su taɓa son ka ba yadda suke son kansu. Laifinka ɗaya na kasancewarka baƙo a ƙasansu. Shi kuwa baƙin mutum sun tsane shi, sun tsani baƙi mutum, ba sa yi masa kallon baƙin mutum, ba su masa kallon wani abu face bawa. Bayan kuma mu addinin mu ya sanar da mu Ubangiji ya bambanta halitta ne domin kowa ya san danginsa, ya san nasabarsa. Idan da yana so, da dukan mu baƙaƙe zai yi mu, idan ya ga dama farare zai yi mu kaman belbelu. To ina so ka sani, Ubangiji ne ya shirya wa bawa komai. Yahudawa da Kiristoci da kake ganin su, Yazid, ba su taɓa ƙaunar musulmi, ba za su ƙaunace ku ba, kuma ba za su taɓa ƙauna ba, ba za su ƙaunace mu irin ƙaunar da kuke yi musu ba. Ne sassauta muryarsa. Ni ina so ma ka sani, in kai nazari, ban ga abin so ba, ban ga abin kwaikwayo a cikin ɗabi'unsu ba, ban ga abin so ga kafiri ba, ban ga abin kwaikwayo ga ɗabi'arsu ko suturarsu ba. Domin idan suturansu ne, mazansu da matansu, tsaraici ne kawai. Me abin koyi a nagartan zaratan matasa da za ka ɗaukaka a duniyar musulunci? Idan za ka yi koyi, ka yi koyi da zaratan jaruman musulunci waɗanda suka yi wa addini gudumawar da har yau har duniya ta naɗe ba za a mance da su ba. Idan ka dubi tarihin Sayyidina Ali, shine na farko na karɓan kalmar shahada a cikin yara. Rayuwarsa a bar sha'awa ce. Ya yi gwagwarmaya, ya yi haƙuri, ya nemi yardan Allah, yardan Allah da yardan jama'a. Shine har sai da ta kai Allah ya aiko Jibrilu yana gaishe shi. Shin akwai burgewa a ɗaukakar da tafi wannan? Idan ka koma baya kai duba ga tarihin Mus'ab, ɗan gatan da duk Madina babu mai gata kamar Mus'ab. Suturan da yake sawa kaɗai ta fi komai tsada a garin Madina, amma ya yi watsi da duk wannan da gatan da yake da shi, ya riƙi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da za a yi hijira, ko takalmi bai da shi a kafar shi. Ba su yi nisa ba, tafiya ta fara tafiya, kafar shi ta fara masa jini saboda zafi, saboda rashin sabo. Abokan tafiyar su suka ce kafar shi tamkar tafin hannu take saboda laushi. Idan zai hau doki kuwa, sai an jera masa dawakai masu tarin yawa sannan zai zaɓa. Ƙarshe lokacin da ya shahada, rigar da take jikinsa ta gaza rufe ko da ƙafarsa saboda ƙanƙantarta. Annabi ne ya tsaya a kan shi lokacin da yake tunatar da musulmi irin gatan da Mus'ab, Allah ya yarda da shi, irin gatan da Allah ya mishi. Shin yanzu da a ce gwamnan garinku shi yake yabonka, yaya za ka ji? To ina kuma A ce fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shi yake yabonka da kanshi. Dan Allah Yazid, ka ji tsoron Allah, ina son ka guji yin fito na fito da dokokinsa, ka kyautata ibadarka wadda na san ba lallai ba ne ma in kana yin ta. Ina ga batun na filfilu kuma tun da farilla bata samu ba. Dogon lokaci ya ɗauka yana masa misalai na sahabban Allah matasa waɗanda suka sahabban manzon Allah amin sallallahu alaihi wasallam wadda suka sadaukar da jininsu da rayuwarsu, irin su Bilal, Zaid, Usamatu da kuma Yasir da kuma Uqubatu da dai sauransu. Jikin Yazid ya yi matuƙar sanyi, zuciyarsa ta karye, tsoron Allah ya kama shi, ya ji kunyar kansa da duk ƙarfi da lafiyar da Allah ya bashi baya masa bauta. Baya ga sallar farilla da take yake yin ta ita ma a gurguje, sai ya ga malam mai shekara kusan 85 yana ini yana ibada, ya kwana sallah, azumin nafila kuwa ya kama jikin jama'ar gidan, yara da manya, saɓanin shi da Ramadan ɗin ma sai da ƙyar yake iya yin ta, daga Ramadan sai Ramadan. Ya ji matuƙar kunya ba kaɗan ba, ya yi ƙudurin gyarawa, domin a lokacin jikinsa ya yi sanyi, ya tsani duk wani turawa da aƙidunsu da al'adunsu, ya yi istighfari. Malam ya ji daɗin kintsuwar Nazid. Kwanakin shi 3 ya tura shi gidan, ya tura aka kira masa Alhaji Haya. Yana sane ya ƙi yarda su haɗu, ya ƙi yarda su haɗu da mai kiran, domin ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Ƙila mahaifiyar Yazid ce ta kai ƙaran shi. Yazid bai matsa wa kanshi ba kan cewar yana jin daɗin zama da malam. Shi ma malam ya ƙyale Alhaji ya kawai ya huce. Yazid kuma ya ƙara samun nutsuwa. Da sanyin safiyar Litinin motar Aminu Kano Airport ta sauƙi Injiniya Abdulkadir a ƙofar gidansa, ƙafarsa da sauran sassan jikinsa cike da ƙoshin lafiya. Burinsa na sanya ba wa iyalansa mamaki ta hanyar yi musu dirar mikiya ne ya cika, domin kuwa kaɗan ya rage ta faɗi a gindin famfo lokacin da suka yi ido biyu da mai gidanta. Sai da ta yi mintuna fiye da 10 ya cika da ƙyar da tsibin goshi, bayan da ya cika su da alewa na tafiya makaranta wadda suka yi latti. Nusaiba da ya gani cikin shirin ta tsaf, sai da ita ma ƙin zuwa makarantar ta yi. Malam ya aiko masa da saƙon gaisuwa kafin ya sallami ɗalibai. Ita kanta Hajiya Gambo kasa haƙuri ta yi, malam ne ya shigo, aika masa kawai ta yi za ta tafi. Sun jima suna hira, ya kwanta domin rage gajiyar hanya. Nan suka shirya masa abinci kala-kala. Lokacin da ya tashi yaran sun shigo sun taso, nan suka sa shi a gaba. Da ƙyar mama ta tura su islamiyya. Sun gabatar masa da abinci ya ci cikin farin ciki yake amsa musu. Ana hiran yaushe gamo. Misalin ƙarfe 3 ya kalli Nusaiba yana murmushi. Nusaiba, ina fata kuna zaune lafiya yau dai mun wuni tare, baki je makaranta ba, sai ki tashi ki tafi gidanki kuma. Nan take fuskanta ta sauya, idanunta suka kawo ruwa. A kiɗime injiniya ce, ba za ki koma yanzu ba kenan? Nusaiba, me abin kuka in ba za ki koma ba? Abba ya sake ni sati ɗaya kenan yau. Kofin da ke hannun shi ne ya faɗi. Cikin maɗaukakiyar murya ya ce, what? Me kike nufi? Me ya haɗa ku? Me kika yi masa? Ka yi haƙuri Alhaji, kwantar da hankalinka da Allah, ka tuno babu wanda ya isa ya sauya wa abin halitta ƙaddaransa. Haka Allah ya shirya wa Nusaiba rayuwarta, ba mu isa mu sauya mata ba. Ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi, ya koma ya jingina da kujera. Hajiya Aisha ta fara sanar da shi yadda al'amarin suka faru. Sakon zuwan Malam Awwal ne ya same su, ya fita jikinsa a sanye. Malam Awwal cike da farin cikin dawowa ya tare shi, sai dai ga dukkan alamu ran shi babu daɗi. Sun gaisa, ya tambaye shi makasudin damuwar shi, bai jinkiri bai bayyana masa. Take Malam Awwal ya labarta masa labarin abin da ya faru bayan abin da ya haifar, har da istiharin da ya game da komenta. Kowa bai ji daɗi akan hakan ba. Haƙuri shi ya fi alkhairi. Ya buƙaci injiniya da ya mata addu'a, ya sanar da shi dama Alhaji Hayama da kanshi ya zo akan maganar komawan nata, amma ya ba shi haƙuri da cewa haƙuri shi ya fi alkhairi. Jikinsa ya matuƙar sanyi, tausayin sai bai cika zuciyar shi. Nan take mata addu'ar Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi. Yammacin wannan ranar Alhaji Hashim ya iso gidan cike da farin cikin samun lafiyan abokin shi, kasancewar injiniya mutum ne na mutane. Har dare jama'a ba su daina zuwa yi masa barka da zuwa ba. Labarin dawarsa da suka samu ne ya riski Alhaji Haya kafin ma ya shiga gida. A bakin gida Fadila suka suna shan cakulat suna morewa. Kunya ne ta hana shi shiga. Sallar magariba da sallar isha'i ma bai yi a masallacin Malam Awal ba don gudun kar su haɗu, bai yi magana ba. A washe gari ma ya san wasan ɓoya ba za ta yiwu tsakanin su ba, dole ya nufi gidan Alhaji Yahaya.
Gidan Alhaji Amininsa Amin. Fuskan injiniyar a sake ya tare shi da murmushi da tambayar bayan rabuwa. Sauri yake yi ya tafi domin kar ya sako zancen sai ba aiko injiniya ya sako zancen tare da tunatar da shi babu yadda za su yi da kaddara da hukuncin Allah, dama iyakar zaman su kenan. Ya ɗora da korafi akan tafiyar Yazid bai ji daɗi ba. Fir Alhaji ya ki bashi haɗin kai su yi wannan magana. Kawai dai a haka suka rabu da shi da niyyar zai ji ƙarin bayani daga bakin Nusaiba. Bayan kwanaki 3 ya huta sosai, ya samu zuwa kuma suka yi komai ya yi sauƙi, masu zuwa masa barka. Da yamma suka shirya tsafshi da malam suka je gidan Alhaji Haya. Kaf babu inda bai sani ba. Gidan Alhaji Mansur suka fara zuwa. Gidan Alhaji Mansur suka je bayanan yayan Hajiya Hajara kenan. Ba su bata lokaci ba, nan ma bayanan. Kai tsaye gidan Malam Tsoho suka wuce. Abin sha'awa, Yazid ne a cikin shiga ta kamala, kayan mu irin na al'adan Hausawa masu kwarzanta mutum da sa masa kwarjini sanye cikin Yazid yake, wadda dukansu biyu har sun manta rabon da su gan shi a irin wannan shiga. Kullum yana cikin ƙananan kaya. Ba wannan ne abin sha'awa ba ma, sai yadda ya lankwashe kafa, kai a ƙasa, yana ɗaukan karatun littafin Ahalari a hannunsa. Sun yi farin ciki matuƙa, sun kuma fahimci nutsuwar Yazid. Duk da haka sun yi doguwar nasiha a gare shi har da kuka. Ya yi alkawarin ci gaba da ɗaukan karatu a wajen Malam Awwal. Suka samu Alhaji Haya a gida, gaisuwa biyu a ƙasa ƙasa ya amsa, ya nemi gafaran mahaifinsa, nan take ya yafe masa. Ya ji daɗin wannan karamci na maƙotansa, duk da ya ci burin hore Yazid. Sauyin da ya gani a tattare da shi ne yasa ya masa addu'a ya ɗore a kan hakan ɗin. A ƙasan zuciyar shi ya yi farin ciki, musamman ma da ya huta da ƙorafin Hajiya Haulatu na kullum, har da su Fadila a kullum sai sun tambaye shi ina yaya, dan me in sun tambaye shi Hajiya Haulatu wajen shi take turo su, idan sun tambaye ta sai dai ta turo shi su je wajen shi. To ku zo ku ga murna a wajen Hajiya Hajara, wadda har ta fara fitar da ran mai gidanta zai haƙura ɗansu ya dawo, domin yadda ya ci mata mutunci ranar da ta tunkare shi da maganan cewa duk ranar da ta sake masa wannan magana a bakin aurenta, yadda ta raba shi da Nusaiba, haka ita ma ta bar gidan kenan. Wannan farin ciki da ta samu kanta a ciki ne yasa ta rage jin zafin iyayen Nusaiba a zuciyarta. Kowa ƙoƙarinsa ya koma kan kyautatawa Nusaiba. Addu'ar shi ne ta koma kan Allah ya taƙaita wa Nusaiba ƙaddarar aure da jarrabawa da take binta. Kullum injiniya shi yake kai ta makaranta, in an tashi su ne ya maida ta gida. Nadiya ko ta fara shan komai, ta sha fama da Nusaiba akan ta manta da abin nan, ta saki jiki da Yazid, domin shi ma ya mance komai da komai, musamman yanzu da yake ya tashi daga Michael ya koma Ustaz, har ya amince akwai bambancin jinsi a tsakaninsu, wadda a baya yake kallo kamar jinsi ɗaya ne. Gyaruwar halayyar Yazid ita ta dawo da tsohuwar soyayyar shi a zuciyar mahaifinsa. Hakan ne ya ƙara masa ƙaimin son kyautatawa da kuma gogewa ga dukkanin abin da ya san baya so. Ya rungumi ‘yan uwansa biyu, abin da ya fuskanci yana faranta ran mahaifinsa, kamar yadda ya san hakan yana bakanta zuciyar mahaifin shi. Ranar wata Asabar ya fito da niyyar zuwa dubiyar wani abokinsa. A tsakar gida ya ci karo da Fadila. An yi mata kwalliya, ta yi matuƙar kyau, musamman ma kitson Fulani da ya maida ita tamkar yar Indiya. Nan take riƙe hannunta ya ce tare za su tafi. Sun fito daga gidan su Yusuf suka biya ta wani makeken kanti inda ya saya mata chocolate, sai dai idanun shi akan wasu riga da siket masu kyau wadda suka tafi da iyakacin kuɗin jikinsa kenan ya kwashe ya saya mata, sai ya yi haƙuri ya ba wa Fadila babu kuɗi ko ya ba ta alewa. A harabar kantin suka haɗu da Jamil, abokin shi, ya riko hannun Fadila yana tsokanar shi da cewa, "Amma dai Yazid, zaka bani wannan balarabiyar kanwar taka ko? Gaskiya fa kayi mata tsufa." Suka yi dariya. Ai dai kina so na ko yarinya?" Cikin murmushi ta ɗaga kanta, suka yi dariya. "To yanzu dai zo mu je ne miki toshi." Ya ja ta cikin kantin nan ya cika ta leda biyu da tsaraba. Ledodin nan da suka iso gida, mahaifiyarsa kuwa suka fara haɗuwa, mahaifin shi na shirin fita. A guje ta isa gare shi tana ba shi labarin inda suka je da irin sayayyar da aka mata. Zuciyar shi cike da farin ciki ya ce lallai a kawo masa kayan ya gani. Ai kuwa yana gani har da sai da aka masa kyautar alawa da kirma ta zame. A tsakar gida ma Hajiya Hajara suka fara karo da ita. A guje Fadila ta kai mata labari, sai dai kash, Yazid bai so haka ba. Aiko ba tare da furta komai baranta a ɓace ta tashi. A ƙuryan ɗaki ta sashi domin yi masa magana mai muhimmanci wadda ya san in ta kai shi tana masa hakan.
Me yasa ne baka jin magana? Kullum muna magana akan ɗaya, ka kasa, ina nuna maka gaskiya kana rintsa ido. In ban da ma rashin jin magana irin naka, ina me haɗin ka da 'ya'yan matan da bata ƙaunar ganin ka a gidan ubanka? Kai mahaukacin ina ne? Ce nake yanzu ita ta yi kulle kullen da aka kore ka, shine kuma maimakon ka ɗauki matakin fita daga harkar ta, sai ma ka rinka jan 'ya'yanta kana yi mata sayayya. In kuɗi ne ka rasa yadda za ka yi da su, me zai sa ba za ka yi ma 'ya'yan ƙan 'yar uwata sayayya ba, ko da takalmi ne? Tun yaushe nake ma magana ka ƙi. Ta saurara da faɗa da kuma nazartar yanayinsa. Shi kuwa kalaman mahaifiyarsa sun masa zafi matuƙa. Don Allah Hajiya, ki daina wannan magana, ki daina kiran anti maƙiyarmu. Wallahi daga ni har ke babu wadda take ƙi ko wadda take tsana. Ta zaro ido cike da mamaki, ranta ɓace. Bai kula da ɓacin ranta ba, ya ci gaba da cewa, Hajiya, daga anti har sai ba su da laifi na koran da Alhaji ya mini. Ba sharri suka yi mini ba, na aikata abin da suka faɗa na aikata, ba sharri ba ne. Faɗa ya kamata ki ji. Kuma ni a gani na yaran nan ba ‘yan uwana ne mafiya kusanci da ni, don haka kowa ya zan yi wa hidima to a bayan su yake. Cikin mamaki ta buɗe baki tana mai jin tsananin takaici a ranta, ta ce, wato ‘'ya'yan ‘yar uwan tawa su ne wasu. Shikenan, tashi ka je ɗan baba, na yafe wa waɗanda kake so kai, tunda na fuskanci kafi ƙaunar matar da ba ta ƙaunar mu. Ni Hajiya ba nufi na ba kenan. Ta ɗaga masa hannu ta hanyar dakatar da shi. Tashi ka fita da Allah, bana son ganin ka, kar ka tayar min da ciwo na. Ba musu ya miƙe ya fice. Ita kuwa ta dafe kirjinta wadda take jin raɗaɗi da raɗaɗi kamar za ta fashe. Kalmar da kuma jin raɗaɗin kalmar da ɗanta da take so take gani duk wata wahala da take sha a dalilinsa ne sun firgitar da ita tare da ya mata ƙunar da bata taɓa jin makamantansu ba a rayuwa. Wai ɗan baba ne mai kare maƙiyansu badakalarsu. Ba dai alaƙar da suke a daren jiya ne ta da zuciyarta ba akan ta kori Fatila daga falon Alhaji. Ya rufe ido ya ci mata mutunci irin wadda bai taɓa yi mata irin shi ba, inda yake cewa ya san in ta san baya ba ta ƙaunar yaran, mene gidan ubansu ne, sai dai in ta gaza zama ta bar masa gidansa. Ƙarin takaicinta wai Hajiya Haulatu ce take ba shi haƙuri sannan ya haƙura. Kirjinta ne ya tsananta da zafi, wani irin ciwo ne da ta kasa jurewa ta kai ga kwanciya. Kafin wani lokaci ta fita hayyacinta, ta ga shigowar Fatila, amma bata san lokacin da ta fita ba. Ita ko yarinyar ta kawo kayan wanki, a guje kuwa ta fice ta sanar da mahaifiyarsu. Bata sake sanin halin da take ciki ba. Farkawa kawai ta yi ta ganta a jikin Hajiya Haulatu wadda take zaune cikin matsananciyar damuwa, bata da wata yanayi. Ta yi mata magana da sanyayyar murya, ta yi mata sanyayyar ajiyar zuciya. Lokacin da ta lura ta buɗe ido, murmushi ne ya bayyana a fuskanta. Sannu Hajiya, ya jikin? Wannan kenan har yanzu daga littafin Ƙaddara Ta. Ta kasa koda motsa bakinta ne domin tsananin kunyar da ta lulluɓe ta. Wannan shine sakamakon zagin kaskanci da cin mutuncin da take yi mata a daren jiya domin tana ba wa Alhaji haƙuri. Gashi yadda ta kasance mata da sauƙi. Ta faɗi haka a sanye ta mai da kanta ƙasa domin wata matsananciyar kunya da ta lulluɓe ta. Cikin jimami ta ce, ba dan Allah ya kai Fatila ɗaki ba, ban san me zai faru ba. Kayan wanki na bata ta kai, ta da gudu ta ce mini wai ta ga zaki faɗo daga kan gado. Lokacin da na zo kin gama jikkata, na tura aka kira direba, baya nan. Na tura a kira Alhaji, na waya ofishinsa, baya nan. Dole na ɗauki hijabi na na shiga gidan injiniya. Na nemi ɗan baba, shi ma baya nan. Na je gidan injiniya cikin dace kuwa shi ma rashin dace kuwa shi ma baya nan. Hajiya Aisha ne ta zo ta duba ki, ganin yadda jikinki ya zama da numfashinki yadda yake fita, ta ce mu je asibiti. Ta koma ta ɗauko makullin mota ta dawo muka kai ki asibiti. Ita da ƙawayenta suka zauna a kanki. Tunda muka zo nan ba su daidaita ba sai da ba su zauna ba sai da numfashin ki ya daidaita. Yanzu nan ta fita bayan ta kawo madaran nan ta ce a baki. Tamkar bulalan hankali take ta dinga jin kalaman Hajiya Haulatu. Matsananciyar kunya ne ta rufe ta. Wani irin wulakanci ne bata yi musu ba, amma shekaru 10 ana tare ta kasa haƙuri su zauna lafiya. Kullum tana jin haushinta akan laifin aurar mata miji da ta yi, matar da kullum take zagi tare da nuna mata tsana da ƙiyayya tare da kira munafukai, yau su ne suka ceto rayuwarta. Lallai kam duk mai biye wa son zuciya to yana tare da ɓacin zuciya da babban nadama. Ina amfanin biye wa son rai a rayuwa ne dan Allah? Yanzu da a ce Hajiya Haulatu ma tana da irin hali irin nata na nuna halin ko in kula, da tuntuni ta mutu a ɗakin babu wanda ya sani. Kai, lallai ta yi babban kuskure da ta Da ta kasa gano kyawun halin abokiyar zamanta, wadda a baya duk wadda ya bi halinta gani take yi munafurci ne. Zuciyarta cike da nadama, ta rintsa ido ta fara istighfari. Misalin ƙarfe 2 Alhaji Haya tare da Yazid suka zo duba ta. Ganin yadda Hajiya Haulatu take tsaye akan komai yasa Alhaji jin daɗi. Shi kuwa Yazid tausayinta yake ji, kullum burinta alkhairi ne a gare su, saɓanin mahaifiyar shi da take kulla mata sharri. Ya yi addu'ar Allah ya sa wannan ya zamo sanadiyar shiryar mahaifiyarsa. Babu wani gata da karamci wadda Hajiya Aisha da Hajiya Gambo ba su nuna musu ba a zaman da suka yi da su na kwanaki 3 a asibiti. Ita da kanta Hajiya Haulatu da bata yi musu laifin komai ba, sai da ta dinga jin kunyar hidimar su, abinci dare da rana, ga yaran su suna gidan mama. Wato ita ko Hajiya Hajara zuwa wannan lokaci ta yi sanyi laƙwas, ta gaza hira da kowa, kunya da nadama sun baibaye ta. Ranar da ta cika kwanaki 3 aka sallame su, Sunusi ne ya zo ya kawo musu abinci ya mai da su gida. A ranar kuma da daddare Malam Tsoho ya zo duba jiki. Bai ji tausayinta ba, ya yi mata wankin babban bargo tas, duk da matsalar da take fama da shi. Babban bargo ya yi mata faɗa irin wadda bai taɓa mata makamancinsa ba. Ta yi ta kuka tamkar ranta zai fita. Ta bashi haƙuri tare da bayyana nadamanta. Ta ɗauki alƙawarin za ta zauna da kowa lafiya. A gaban shi ta roƙi gafaran Alhaji Haya, take yafe mata. Ta bawa Hajiya Haulatu haƙuri, ta yi nadama. Nan take yafe mata. Ta ba wa Hajiya Haulatu haƙuri, cewa ta yi da ita nan bata kullace ta ba da komai ba. Malam Tsoho ya yi matuƙar murna, ya yi musu addu'ar samun zaman lafiya mai ɗorewa. Sati ɗaya da fitowar Hajiya Hajara daga asibiti, lafiya ta wadata a jikinta. Alhaji ya buƙaci su je gidan injiniya da gidan Malam Sigo. Hakan ko aka yi, ta amince. Sannan za su je ta ba su haƙuri. Da sauri ta amince, domin ita da kanta ta ga kamatar hakan. A dace kuwa Hajiya Gambo tana gidan yayanta. Sun ji daɗin zuwan nan, duk da dai sun ce ba su buƙatar godiya daga gare su. Mama ta ƙara da cewa, don Allah kar ki damu Hajiya, mu ɗin nan ƴan uwan juna ne a musulunci. Tunda dai Allah ya haɗa mu, zama ya haɗa mu, sai mu yi haƙuri. Duk mai rai mai kuskure ne. Hajiya Hajara ta roƙi Alhaji Haya akan ya maida Nusaiba ɗakinta. Cikin zoliya ya ce, gara dai na nemo 'yan mata biyu a waje yadda zan kulle ƙofa gaba ɗaya, kar na kawo 'yar kusa da gida ki ce an ci amanar ki. Murmushi kawai ta yi tare da girgiza kanta. A nan ɗin ta ce, wallahi da gaske nake, ba matsala. Na haƙura da Nusaiba, na fuskanci ba ta son zama da ni. Ba zan cutar da 'yar amini na ba. Zan yi mata addu'an samun yaro mai santa wadda take ƙauna. A gefe guda kuwa, Mustapha Abdulkarim matashin ɗan jarida ne wadda zamani yake yayin shi, ɗimbin fasahar shi da zazzakar muryarsa, sai kuma uwa uba baiwar kyawun sura da Allah ya masa. Waɗannan abubuwa su suka haɗu su suka kai shi ga matakin nasara, suka kai masa tarin masoya maza da mata. Shekarunsa 33 a duniya, yana karatu daga nursery, ya yi karatu daga nursery har jami'a, inda ya karanci mass comm. Mahaifinsa Alhaji Abdulkarim Abbas fitaccen attajirin mai kuɗi ne. Mustapha shine babban ɗan shi. Yana da tarin ƙannai mata bakwai, sannan wasu maza. Mahaifin Mustapha ya mai da shi ne ɗa ɗaya kuma masoyi kuma aboki mafi kusanci, domin shi ne saboda haka ya mai da shi abokin shawarar shi a abokin shawarar shi. Kyawun sakamakon da ya samu ne ba shi damar samun aiki a wata kafar watsa labarai. Ƙwarewar shi ta fannin shirin shi na musayar ma'aikata su suka bayar da aron shi zuwa ƙasar Amurka na tsawon shekara guda. Rubuce-rubucen da ya dinga yi a jaridun Afirka tare da muƙala ne ya sa sunan shi yin fice a cikin wurin. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, daga nan ya faɗaɗa karatun shi na halartar kwas na shekara guda. Matuƙar damuwa Alhaji Abdulkarim ya shiga saboda rashin abin sonsa a tare da shi. Wannan ne ya sa shi ya shawarar kafa kamfanin jarida, musamman ma da yake nuna hakan ɗin da yake muna da ƙarancin su a nan arewan mu. Ya yi hakan ne da zimmar zaunar da ɗan shi a kusa da shi, ya hana shi sha'awar nisanta da shi. Yana mai shawartar Mustapha da take ya amince. Aiko Muryar Amurka sun so su riƙe shi, yaƙi, domin shi da kansa duniya yake, amma ko kowane lokaci mahaifinsa yana liƙe a zuciyar shi.
Kafin dawowar Mustapha, mahaifinsa ya kammala komai, suka samu lasisi da hukumar NCC. Mustapha shine ya ba wa jaridar suna Ciki da Gaskiya, wadda ya dinga fitar da duk wani abu duk sati. Ta samu karɓuwa matuƙa, lokaci ƙanƙani ta yi fintinkau ga tsararrakinta, ta wuce yayinta. Abdulnur da Mustapha tare suka yi karatu a jami'ar, abokai ne na kusa da kusa, duk da kasancewar ba ɓangare ɗaya suke karatu ba. Abotarsu ta ci gaba, don shi Mustapha ya kasa yin koda budurwa ne, yana shan gori a wajen Nadiya, musamman da ya ce wai tsoron mata yake. A wannan lokaci kuma ya koma Bayero da nufin yin digirinsa na biyu, masters. Ranar farko da ya fara ganin Nusaiba ne ya shiga ruɗani matuƙa, domin shi bai taɓa ganin akwai ranar da zai zo ya ji yana son wata ‘ya mace a duniya ba bayan wannan, domin yana mamakin kanshi, duk kyawun ‘ya mace da gayunta, duk asalinta ba ta burge shi, sai kuma gashi rana ɗaya daga ganin Nusaiba zuciyar shi ta kamu da wata irin soyayyar ta mai zafi wadda ta ruɗar da shi sosai, wadda shi da kanshi cewar ya san shi mai nutsuwa ne, amma kuma ganinta bai bari ta gano rashin nutsuwar shi ba. A ranar bai amince sun rabu ba, sai da ya bi duk hanyar da zai bi wadda ya dace cusa kanshi a wajenta. Babbar nasarar da ya kuwa ya ci Nusaiba, ya ci nasara, ta saki jiki da shi sosai. A da ya fahimci suna tare a Bayero, shi kenan sai ya samu hanyar da zai rinka kasancewa rana ɗaya ɗaya ce baya kawo musu ziyara. Kowane saƙon ƙaunar Nusaiba ƙaruwa take a zuciyarsa, sai dai wani abin mamaki, kullum Nusaiba ƙurjini take daɗa masa. Ya kasa furta mata tsiron da kullum yake daɗa girma a zuciyar shi, ya kasa furtawa wa kowa, sai dai fa Hausawa sun ce mai hankali shi yake gane ɗingishin kwaɗo. Kallo ɗaya za ka yi wa Nusaiba zuciyarka ta amince lallai tana cikin jin daɗi da nutsuwa a cikin da kwanciyar hankali tana gudanar da karatunta. A wannan lokaci ne ta shiga farkon shekarar karatu na biyu, wato first semester na 200 level. Ƙarfe 2:30 lecture ta ƙare. A keɓantaccen wuri wadda suka saba zama ta zauna, hannunta riƙe da textbook na commerce, ta fara dubawa. Dogon lokaci ta ɗauka, kana ta ɗauki timetable na lecture Nadiya ma ta duba, ta ja tsaki, ta ga lokaci ɗaya ta ɗago kanta. Ai kuwa a datse Nadiya ta hango tana tahowa. Ta mai da kanta kan karatun da take yi ne, ta ci gaba da yin abinta. Nan take ta warce littafin domin ganin ta rabu da ita, tamkar bata san tana tsaye a kanta ba. Don wulaƙanci kina jina, ta galla mata harara. Ni da yake ban iya masifa ba, kin shanya ni kuma kin zo kina mini faɗa. Tun yaushe lecture ki ta ƙare? Nadiya ta kama dariya. Yi haƙuri, wallahi na taho Mustapha ne ya tsayar da ni, ya ce wai na gaishe ki. Nan take fuskar Nusaiba ta washe. Allah sarki Mustapha, yana lafiya? Mun kwana biyu ba mu haɗu ba. In kun haɗu me za ki yi masa? Son ki yake yi, ke kuma kin ki bashi fuskan da zai bayyana miki kanshi. Na ga alama kin yi sallama da aure kenan, sai kiyayya. Kila sai a kiyama idan ana yi, in kun haɗu da Idris. Fuskan Nusaiba ta sauya. Allah sarki bawan Allah, kila ma baki taɓa masa addu'a ba, amma yau zaki masa iskancin da kika saba. Ko a lahira da zan zama matarsa, lallai na tabbata ba zan taɓa yin nadama a rayuwa ba. Ta kwaɓe baki. Lallai kam wannan shine soyayya bayan rai. Ai ba laifi ba ne, ki ji da kanki, domin na ga alamu yau bawan Allah nan na ciki zai fito, domin na ga tafiyar ma sai a hankali. Ta ja kujera ta zauna. Ni da ma zai fito ɗin ma ai da na huta. Yau da ƙyar na taho makarantar nan. Har Abdul yana cewa wai Nusaiba tana bani wahala. Suka yi dariya. Ashe ma zan samu takwara, lallai Abdul yana sona. Mai son ki na gaskiya ya zaɓi sunan Mustapha, ya zaɓi sunan Mustapha yana son ki. Me yasa ba kya kallon shi ne? Nusaiba ta ja dogon tsaki. Kina bani mamaki Nadiya. Kina son cusa wa Mustapha ne kawai sona. Ni fa mutumin da muke da mu, yadda muke mutuncin da muke da Mustapha ya fiye mini soyayya, ko da cewa yana sona. Allah ya sauwaƙe. Ni wallahi ba tallar ki nake ba, amma ke kin sani Mustapha yana tsananin son ki, ke ma kuma a yadda na fahimta Kina son shi domin dukkanin nutsuwarki kina tattarawa ki bashi, shi ko motsi baya son yi. Matsalar ku ɗaya, shi fa shi farin shiga ne, ke kuma matsalar ki jan aji. Ba gida nake ja ba, aji nake ja kawai. To gida nake ja, kin wuce gida, birni guda ma kike ja, birnin zuciyar Mustapha. Ta watsa mata harara da dariya ta ce, ki fita daga idona na rufe Nadiya, ba na son wulakanci. Wannan kenan daga littafin ƙaddara ta, har yanzu kuke sauraron wannan labari. Wannan kenan. Bari mu waiwaya Gusau kuwa a Zamfara State mu ga me ke faruwa. A garin Gusau can Zamfara State, Nabawiya ne take sa wa yarinyar ta jaririyar ta Pampers. Hafiz ne ya shigo da sallama, ta amsa suka yi musayar murmushi, ya zauna a kusa da ita. Wash Allah, gaskiya na gaji yau darling. Sannu mai gida, ga baby tana maka sannu da zuwa. Ya sa hannu da sauri ya karɓe ta, ya ɗaga ta sama yana murmushi. Yarinyar nan mai watanni 2 sai dai ga ta katuwa da ita tamkar yar wata 5, kamar su da Hafiz ɗaya har ta ɓaci. Don irin su ne 'ya'yan nan da in baƙo ya haɗu da su a hanya sai dai kawai ya ce rakani gidanku. Nusaiba, kin san abbanki ya gaji? Ina za ta san gajiyar dadinta tunda bata san inda ya je ba. Ba a damu da a san inda ya je ba, shine kawai, ba wani abu. Tunda ba a tare da ni da Maltina ake tare. Baka yi niyya ba ne shi yasa, domin na sanar da kai dai ta ƙare. Lemo ne dai da muke da shi haɗi na gida in kana so. To matuƙar dai inda sanyi aka bani ai zan sha. Nan dai suka yi murmushi bayan ta tsiyaya masa lemo. Bismillah, ya kwaikwayi maganar ta, bismillah. Suka yi murmushi ya ja hancinta. Na san duk kin bi kin matsu da naje inda ki ji inda naje ko? To yau dai burin ki ya cika. Ɗauko mini wancan fayil ɗin wadda na shigo da shi. Na san kin duba ciki kin ga komai. To komai na tafiyata ne. Na tafiyata sabis ya kammala. Ƙarshen watan nan zan tafi. Na san dai ke kan korata kike yi. Shikenan. Nusaiba ce kaɗai za ta yi kewata. Bata kula shi ba sai da ta kai ƙarshen takardun ta yi murmushi. Congratulation, congratulation. Duk da dai ka ce koranka nake yi, to ni dai na kore ka, matuƙar akan karatu ne na kore ka. Haka kawai za ka mai da kanka baya. To ina so ka mai da hankalinka ka kammala takardunka na digiri, ka tsaya ka daina wasa. Kai ne fa NCE, kai ne HND, sannan kuma ka yi kwasa-kwasai ba kaɗan ba wajen shekaru 3. Idan ka haɗa shekarun nan waje ɗaya da tuntuni ka samu digiri na uku PhD. To menene abin wasa? To na ji burin ki ya cika, ni kuma shikenan ke raba ni da hankalina. Yau ina Kano, gobe ina Gusau. Ta ɗaure fuska, haba Hafiz, da Allah bana so ka bar wasa. Sai ka ce ba wasu jarirai. Wallahi ka yi zaman ka, idan ka samu lokaci sai ka rinka zuwa ganin mu. Kano fa garin mahaifina ne, Kana kuma Kano garin mahaifinka ne. To ni na ba wa Kanawa dangina amanar ka, ka zauna a can. Suka yi murmushi ya sumbaci jaririyar shi sannan ya ce zan yi kewar fuskar bebi na da na mom ɗinta. Ya kai hannu ya shafi fuskar Nabawiya, ta yi saurin tura hannunsa gefe. Na ga alama yau har wasa ka ɗauki karatun ma. Haba, ai kuwa da na bar Gusau wasa ya ƙare. Zan yi zaman Kano ne kawai a gidan Kawu Bala. Kafin kuwa ya tashi ‘yan hayan da ya sa a gidana. Asabar da Lahadi kuwa kawu zan dinga bi kasuwa ko don ma na rage kaɗaicin ku. Gara dai kawai na zo na ji ɗumin ku. Ta miƙe tare da zumbura baki, sai kai kuma ka gama tsara magana kamar gaske, ka zo kana rushewa. Yayi saurin jawo ta jikinsa. Na tuba my love, zan baki mamaki akan karatuna kin ji? Ki min dariya mana tawa. Washe garin ranar kuwa da Nabawiya ta haihu suka zauna shawarar sunan da ya dace su sa wa jaririyarsu. Ashe wai daga nan ne sunan da yake tsananin so ya maƙale a zuciyar shi a baya, ya ci burin sa wa ‘yarsu ta farko sunan. Sai dai kuma a halin yanzu yana ganin rashin adalci ne yin hakan, domin ko Nabawiya ta amince yana ganin ya tauye mata haƙƙinta ne tunda ba shi kaɗai ya haifi ‘yar ba. Hakan ne ta sa shi ɓoye ra'ayinsa.
Ya sa wa zuciyarsa zai amince da duk sunan da Nabawiya ta zaɓa. Tunanin Nabawiya ta zaɓi sunan da mai gidanta ta san yana matuƙar so ne, duk da dai kasancewar tana ta san ma'anar soyayyarsa da sunan, asalin son mai sunan ne ya shafi sunan. Ta fi kowa sanin hakan tunda da ya sanar da ita da bakinsa. Sai dai menene abin nema a suna? Asali ma'ana to sunan da yana da shi. Nusaiba kuwa, ko da Nasiba Ummul Ummara, suna ne mai ma'ana, sunan jarumar mace wadda ta bawa addinin Islama gudumawa, ta sadaukar da kanta da iyalinta domin ɗaukaka addinin Allah, matar da ta yi yaƙi sau 10, ta fita a matsayin mai jinya, ta fita a matsayin jaruma, ta kare annabin Allah, ta kare sahabbai maza da suke guduwa da raunuka 30 a yaƙi ɗaya kafin su warke su sake fita wani yaƙin. Bata zauna ba, ta sake fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan me za ta ƙi karewa da sunan tana kwaɗayi, tare da addu'ar da ya sa ‘yarta, tare da addu'ar Allah ya sa ‘yarta ta zama mai sadaukantaka, mai sadaukar da kai ga addinin Musulunci. Hafiz ya yi matuƙar mamaki, ya yi farin ciki da samun mace mai karamci irin Nabawiya. Hakan ne ya sa ya yi mata ƙarin girma da kima a zuciyarsa. Hafiz bai baro Gusau ba sai da ya wadata iyalin shi da komai na watanni wadda zai yi a Kano. Wannan kenan. Satinsa 2 a Kano ya tare a gidansa inda yake a gadon ƙaya. Hankalinsa na ga iyalinsa a ranar da ya nufi Gusau. Haka ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa, duk sati 2 yana hanyar Zamfara. Tsawon watanni 3 kenan ya ɗauka yana karatu ba su haɗu da sannan ya haɗu da wadda ta hargitsa masa lissafi. Rana ta farko da ya hango ta cikin jama'a ta ɓace masa, duk da dai idanunsa ya gano masa ita ɗin, amma ya kasa yarda da hakan ɗin. Ta ƙara girma, hasali ma irin yanayin da ya saba ji a jikinsa da zaran suna tare hakan ya dinga ji. Ya dinga ture mutane yana kutsawa ta cikinsu ba tare da ya san abin da yake burin gani ba ko abin da yake burin kai shi gare ta. Sai dai ina, wani saurayi da suka yi karo da shi ya ture masa littattafai suka tarwatse a ƙasa, ya riƙe shi cikin zafin rai yana faɗin, "Are you mad?" Juyowar da zai yi ya kalli mai maganar, kafin ya juyo ta ɓace. Jiya kamar ya kurma ihu ya shiga neman ta kamar allura cikin jama'ar. Wannan kenan. Wannan kenan. Don haka zan dakata a nan a cikin littafin ƙaddara ta, littafi na shida. Sai mun haɗu a littafi na ƙarshe don jin yadda za ta kasance. Sai ku nemi littafin ƙaddara ta na gaba. Don haka naku ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a littafi na gaba.